Da ransu za a yi komai, sabuwar waƙar Nura M. Inuwa. Da ransu za a yi komai, wato wannan ita ce shahararriyar waƙar Nura M. Inuwa wacce ake tunanin ita ce bakan damiya a cikin album ɗin Ni da Ku da kuma Lokaci da ya saki a wannan shekara. Ana kyautata tsammanin wannan waƙa mai suna A Daransu Za a yi Komai, wacce waƙar kusan habaici ce Nura M. Inuwa yake yi wa wato maƙiya za a iya cewa. Ku biyo mu a cikin bidiyon domin jin cikakken bayani akan wannan waƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na Muleka Kannywood. Shirin da ke kawo muku tarihin zafafan mawaƙa da kuma 'yan fim da kuma series-series da ake kawowa a to web series. A yau kuma za mu kawo muku tarihi ne ko mu ce sharhi akan sabon album ɗin Nura M Inuwa na Ni da Ku da kuma Lokaci, wanda an daɗe ana ta jiran cewa wace waƙa ce za ta zama zakarar gwaji ko kuma wace waƙa ce wadda masoya suka fi so. To sai dai a cikin yadda aka gudanar da gasar waƙoƙin na Nura M Inuwa a shafin Instagram, waƙoƙi da yawa sun taka rawar gani kuma mutane da yawa sun yi mame kuma sun burge mutane sosai da sosai. To sai dai har yanzu ana ganin waƙar wadda za mu iya cewa ita ce ta zama zakara, wadda shi kansa Nura M Inuwa an nuno shi inda yake tare da masoyansa. Gashi ya yi bidiyon waƙar tare da masoya kuma ana mamen, ana jin daɗi, ana ta murna. Wannan ya nuna cewa Nura M Inuwa wannan waƙa ita ce zakarar gwaji ko kuma a ce ita ce bakan damiyarsa. Ba mu sani ba a gurin ku masoya, sun a cikin waƙoƙin Lokaci da kuma Ni da Ku, waƙa ce tafi burge ku, kuma wace waƙa kuke ganin ya kamata ta zama bakan damiya a wannan shekarar? Duk da yake ana ganin Nura M Inuwa ya zaɓi waƙar Da Ransu Za a Yi Komai. Wato wannan waƙa Da Ransu Za a Yi Komai waƙa ce wadda ta burge mutane da yawa. Danna mana alamar subscribe sannan da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode, ku huta lafiya.